Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyon zan nuna muku ne yadda za ku kwashe kayanku daga tsohuwar waya ku mai da su sabuwar waya. Ma'ana backup and restore. Abu na farko da za ku yi shine za ku ziyarci shafin Google Play Store domin ku nemi shi wannan application ɗin da zai taimaka muku wajen aikata wannan aiki. Wannan za ku iya amfani da wannan application ɗin mai suna Xender. Xender application ne da ake sharing files kamar yadda kowa ya sani. Amma a da za ku iya amfani da wannan application ɗin domin ku iya backup and restore, ku mai da kayanku na tsohuwar waya zuwa kan sabuwar wayarku. Dole idan za ka yi backup sai ka zo ka duba Xender akwai update ko babu. Idan da update, ka yi update. Idan ba update, kawai sai ka danna alamar open kamar haka. Wannan Xender is update a yanzu. Na yi updating ɗinta. Idan ka buɗe Xender ka kamar haka, abin da ake da buƙata shine za ka zo ka taɓa menu option na Xender nan kenan. Wannan yanka yankan guda uku. Daga zarar ka taɓa menu option na Xender kamar haka, sai ka zo ka shiga taɓa kuma phone copy nan kenan. Daga zarar ka taɓa phone copy kamar haka yadda kuke gani, za ta baka new and old. Wannan wayar za ta zama tsohuwar waya ne. To sai ka taɓa old. Akan wannan wayar kayan ka suke, za ka mai da su kan sabuwar waya, sai ka taɓa old. Daga zarar ka taɓa old, sai ka danna open kamar yadda kuke gani. Sai ka yi down bayan ka danna open. Daga nan sai ka danna alamar next. Kana danna alamar next, kaga ta kai da kai, ta shiga da kai wajen QR code. Sai ka koma kan sabuwar wayarka. Shi ita ma ka shiga Google Play Store, ka yi downloading ɗin latest version of Xender. Idan ka yi downloading latest version of Xender, sai ka danna alamar open akan sabuwar wayarka kenan. Daga zarar ka danna alamar open akan sabuwar wayarka kamar haka yadda kuke gani, sai ka danna alamar menu option. Daga nan sai ka taɓa phone copy ita ma akan sabuwar waya. Kaga nan new and old, sai ka taɓa new akan sabuwar wayarka kenan. Sai ka taɓa Android, sai ka ce old phone is an Android, sai ka ce yes idan Android ce. Sai ka taɓa haka. Da zarar ka taɓa kamar haka yadda kuke gani, gashi nan. Kaga a can tsohuwar wayarka sun baka alamar scanning na QR code. Sai ka ɗauko tsohuwar wayarka, sai ka zo kan nan sabuwar wayarka, sai ka yi scanning ɗin wannan code ɗin. Daga zarar ka yi scanning, za su baka list ɗin files, document, za su baka alamar music, videos, apps da kuma content da log, call history kenan da kuma SMS. Wannan shine abin da ake kwashewa. Wannan shine abin da duka yake kan waya. Ba zai wuce videos da music da waye da file da content, su ne abubuwan da suke kan waya. Za ka yi marking ɗin. Idan ka yi marking ɗin duka ka danna, za ka jira zai daɗe kafin ya connect. Zai ɗan ɗau lokaci kamar irin 15 minutes haka. Yana gama ɗaukan wannan lokacin zai fara. Idan ya fara backup, za ka ga message da call history da contact ba su yi ba. Saboda ba sa permission ɗin setting baya hawa kan Xender a yanzu. Har yanzu kuma ba su samu update ɗin da suke maganin matsala ba. But amma za ka iya amfani da, akwai bidiyo na da nai wanda ake backup SMS, backup and restore. To ka je ka kalle shi, za ka iya kwashe SMS ɗinka cikin sauƙi kamar da su kan sabuwar waya. Sannan a cikin bidiyo na again za ka duba akwai yadda ake yin backup ɗin contact daga tsohuwar waya zuwa sabuwar waya. Shi ma idan ka je ka kalla zai taimaka maka wajen kwashe call history ɗinka da kuma SMS ɗinka da kuma contact ɗinka. Ka kwashe su daga kan tsohuwar wayarka su koma sabuwar waya. Wannan dai ita ce hanya mai sauƙi da ake bi a kwashe kaya daga kan tsohuwar waya a sa su a sabuwar waya, backup and restore kenan. Muna da buƙatar a danna subscribe, a danna alamar ƙararrawa akan wannan bidiyo domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.